Na rantsi da Allah, Murja ta yi ƙoƙari. Ko yanda take ta posting in birthday ɗinki, take ta posting ɗin abin da ta yi, na
Zan yi magana akan wasu karuwai na arewacin Najeriya. In ka ga dama ka yabi Nura Yarima, in ka ga dama ka
Rikici ya ɓarke tsakanin Asmi Wakili da Murja. An caccaki Ɗan Musa Gombe kan sabuwar waƙar Arewa ba za a kashe ki da ni ba. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fa Murja Ibrahim Kunya da Asmi Wakili rikici ya ɓarke. Rikicin da ya faro asali ne bayan da Asmi Wakili ta shiga wani faifan live bidiyo da Mai Wushirya ke gudanarwa, inda ta je ta yi wa Murja wankin babban bargo. To sai dai kuma bayan hakan ta faru, mutane da dama a TikTok sun bi bayan Murja, inda suka caccaki Asmi Wakili, ganin cewa lokacin baddanta a duk 'yan TikTok babu wanda ya tattaki je har Abuja baddan sai Murja kaɗai, wanda hakan shine ya ƙara tabbatarwa da mutane Murja 'yar halakci. To sai dai kuma duk da wannan mutunci da Murja ta yi wa Asmi Wakili, Asmi Wakili bata ga hakan ba, inda duk da hakan ta fito ta zazzage ta a shafin TikTok. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Na rantsi da Allah, Murja ta yi ƙoƙari. Ko yanda take ta posting in birthday ɗinki, take ta posting ɗin abin da ta yi, na rantsi da Allah, ko dan darajar wannan ya kamata duk abin da ta miki daga kafa kake sake ki magana akai. Wallahi wallahi bai kamata ki magana akai ba. Yarinyar na haka ta kama hanya daga inda take, ta kama ta tafi birthday ɗinki, ta je ta taya ki celebration. Ko faɗa kuke da mutum, ni a tunanina duk wanda ya zo ma biki ko suna, ya zo ma wani bikinka ko wani abu, ya gwada cewa yana son ka, yana yin ka, ai ya kamata komai ya wuce. Amma wannan yarinya haka ta takato daga inda take, ta zo bikinki, ta zo miki birthday, kuma ta yi spending ɗin kuɗinta, ta liƙa miki kuɗi, ta yi wa'insu abu. Amma yanzu ƙarshe ba wanda zaki zo ki buɗe a live ko wani abu kina zagi sai ita. A bari ki jin gaya miki wani abu guda ɗaya: duk waɗanda kuke tare da su ɗin sauran ba lale ba ne su miki halaccin da ita ta miki, saboda ita kuna da matsala da ita, kuma ta aje matsalan nan ta zo gurinki, ta haɗa ki celebration, ta taya ki celebration, kuma har kina cewa wai baki gayyace ta ba, wai baki ce mata ta zo ba. Ai ina ganin akwai lokacin da in kusa ta yi yawa ba sai ka gayyaci mutum ba zai zo. Akwai kusan da in ta yi yawa, na rantsi da Allah, ba sai ka gayyaci abokinka ba zai zo, kawai haka nan zai zo ma. Ba wai duk mutum ya rasa gurin zuwa ba. Daidai din me aka ci? A faɗi me aka ci a gurin gaba ɗaya. Ba wani tsiyan da aka ci, ba abin da aka ci in ban da rawa da aka zo ana ta yin rawa ko wani abu. Ai mu mun ga bidiyon, mun ga komai. Kuma yarinyar nan ta liƙa miki kuɗi sosai, ta watsa miki kuɗin da take da shi, kuma ta yi dressing, ta yi wani abu. Kina cewa a tamfan jikinta ba da tsada. Atamfa a bashi, atamfa bai da tsada, amma da ƙarshe ta ga guri ya cashe ya yi wannan, ba rawa ta je ta ɗauko wani kayan ta sa ba. Ai saboda ta ji daɗin mu'amalan da ki da ita a lokacin, baki gwada mata wani abu ba. In kin cika ki ai hauni, lokacin da ta zo fita ya kamata ki ce ta fita ta ban miki gurin birthday ɗinki. Bayan an riga an tattara da kuɗin ta, an harhaɗa, an yi fake life, an yi wani abu, shine yanzu za ki fito ki kama zagin mutum, kina makalewa kina zagin mutum. Na rantsi da Allah ba halacci ne. Kuma yan bariki ya kamata ku gane, wallahi wallahi ku gane kawancan bariki, na rantsi da Allah na ɗan lokaci ne wallahi, domin duk yanda kake da su wallahi sai
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Ɗan Musa fa na shan zagi kan sabuwar waƙar da ya saki, Arewa ba za a kashe ki da ni ba, wanda hakan ne ya saka ya fito da wannan bidiyo inda ya ɗauke ta tare da 'yan Kannywood a ciki, musamman manya-manyan ma duk sun fito, inda aka ga bidiyon nashi yana wurgar da tsintsiya da sauran wasu abubuwan da suka faru dai, inda hakan ne ya saka mutane da dama suka yi alawade da wannan abu. Dalilin da ya sa mutane suka yi alawade da wannan abu shine ba wai don saboda alawade ɗin cewa ya wurgar da tsintsiya ba, a'a, sai don sanin cewa 'yan Kannywood ba su da alƙibla a halin yanzu dai, za a iya zuwa a bashi kuɗi, sannan kuma zai iya fitowa ce ya janye kalamansa. Inda da za mu kawo muku faifan bidiyon sai ku gane wa idonku yadda aka yi sharhi kan wannan batu. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe da kuma alaman ƙararrawa.
To wa'innan mutane da kake gani, na rantse da al'arshin Allah, gara wata karuwar titi, billahi allazi la ilaha illa huwa, da su, saboda gaba ɗayansu ayarin munafukai ne. Dalilin da ya sanya suke wannan waƙar, billahi allazi la ilaha illa huwa, buƙatar su ce bata biya ba. Ina Ali Nuhu a waƙar? Ku saurari wannan waƙar na gaba. Ai akwai Ali mulki na APC lokacin da ake ƙoƙarin kafa Tinubu akan mulki, ba Ali Nuhu yana ciki ba? Da yake shi an kafa mulki ya samu miyar shi ta yi kyawu, ina yake a wancan waƙar? So munafukai ne. Yau inda Tinubu zai kira su ya ce musu ga wasu miliyan 100 Ya mallaka musu. Na rantsi da Allah, kafin mu reci sai kaga sun yi waƙa na yabon Tinubu, sai kaga sun yi waƙa na cewa Tinubu for second tenure. So to kar ma ka sake ma wai ka bi su, kai tunanin wai 'yan kishin arewa ne, wai 'yan kishin ƙasa ne. Ƙarya ne, maƙaryata ne, mayaudara ne.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarin, amma kafin mu tattara, ga bitar muhimman kanunsu. Kun da cewa rikici ya ɓarke tsakanin Asmi Wakili da Murja Ibrahim Kunya, inda halin yanzu fa aka caccaki Asmi Wakili saboda bata kyauta wa Murja ba kan faɗarsu. An bi bayan Murja saboda Murja a lokacin birthday Asmi Wakili ta yi tattaki ta je har Abuja domin ta biya wa Asmi Wakili buƙata, amma daga yanzu Asmi Wakili ta juya mata baya. Kana kuma kun ji cewa an caccaki Ɗan Musa Gombe kan sabuwar waƙar da ya rera na "Arewa ba za a kashe ki da ni ba", inda halin yanzu fa yake ta shan zagi saboda wannan abu. Kuma zagin ba wai kawai saboda ya zagi APC ba, a'a, sai dan an san cewa 'yan Kannywood ba su da alƙibla, kuma su suka fara tallata jam'iyyar. Yanzu kuma jam'iyyar ta ƙyale su, za su cika wa mutane kunne. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.